Izala dama halaka ce, ɓata ce, kafirci ne. Ɗan uwa, assalamu alaikum. Na zo zan muku magana akan wani mutum da na gani yana ta zage-zage, yana zagin shehunanmu. To shawara ta farko, 'yan uwa, ku gane cewa suna amfani da shehunanmu ne ko da zage-zagen nan wajen samun ɗaukaka da suna. Saboda haka kada wanda a cikinku ya yi dueting ɗin post ɗinsa, ballantana ku ci gaba da yaɗa shi. Daga kun yaɗa shi, to ya sami abin da yake so. In za ku mishi raddi, ku mishi raddi da shi a hakansa, kada ku sa sunansa, kai kada ku sa hotonsa. Ku raddance shi da sunansa ba da hotonsa ko muryarsa ba, saboda an daina takawa ta kanmu a sami ɗaukaka. Abu na biyu shine, duk wanda kuka ga ya zagi dattijo, yana buɗe baki yana zagin dattijo kamar Sheikh Dahiru Bauchi, kun san bai sami tarbiyya a gida ba, bai kuma sami tarbiyyan addini ba. Ban san addinin da ya baka dama ka zagi irin wannan dattijon ba, ka mishi irin wannan zagin, ka kaddara ma ko kafiri ne. Wani addinin ne ya baka dama ka mishi irin wannan zagin? To yan uwa, ku sani, izala dama halaka ce, ɓata ce, kafirci ne. Annabi ya faɗa ya ce suna fita daga addini, suna fita daga addini tamkar yadda kibiya ke fita daga cikin kwarinta, sannan ba za su dawo ba, sai har in ya zama kibiyar za ta dawo cikin kwarin. Kun san ko ba zai yiwu ba. Annabi yana cewa a cikin wani hadisin wanda zan zo muku da hadisan nan dalla dalla, filla filla, hum shirarul khalqi wal khaliqa, su ne mafiya sharrin halitta, mafiya munin ɗabi'a. Duba liman qatalahum, madalla da wanda ya yaƙe su. Saka yan uwa, yana da kyau mu shiga taitayin mu, mu kula da irin waɗannan masu neman sunan da zagin magabatanmu. Su ba su da magabata, magabatansu bai kai namu ba. Kada mu tsaya mu saurare su, mu raddance su, mu fito da ɗabi'unsu da halinsu da annabi ya nuna. Allah ya tsare mu sharrinsu, Allah ya tsare mu irin halayensu, alfarma annabi. Amma wanda duk kuka ga ya yi irin wannan zagin wa dattijo kamar Shehu Ɗahiru Bauchi da Shehu Sharubutu, to kun san dai wannan ba a samu tarbiyya ba, ba a samu tarbiyya daga gida ba, sannan ba a samu tarbiyyan addini ba.